Mu dai gyara. A jiya mun tsaya a inda shi Malam Nura ya yi bayani bayan mun saurari Hajiya. To da ya yi bayani sai muka yanke hukuncin akan za a kawo shaidu. Ban sani ba, a ba Malam Nura abin magana. Malam Nura, barka da.
Assalamu alaikum, barka da.
Alaikum assalam. Ka zo da shaidunka?
Eh, na zo da mutum biyu.
Ina suke?
Ga ɗaya, ga ɗaya nan.
Mutum biyun nan?
Eh.
To su gabatar da kansu. Wanne ne mai ciwon kafan da na ba da kuɗi? To.
Assalamu alaikum.
A'a, riƙe mishi, riƙe mishi ya magana, ba a kunne ake sa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ni ne Abubakar Mai Nasara.
Kai ne?
Abubakar Mai Nasara.
To Abubakar Mai Nasara. Ka zo ɗakin watsa shirye-shiryenmu a matsayinka na shaida.
Gaskiya ne.
Kana da labarin abin da ka zo yin shaida a kai?
Eh, ina da wani amma ba da wani. Wanda na sani, wanda Allah ya sa na sani shi zan faɗi a tsakanina da Allah.
Duk da yake shi jiya Malam Nura ya daddage da an in aka yi magana ɗaya biyu ya miƙo ƙur'ani ya ce a rantse. To ko da ta kama za a yi rantsuwa da ƙur'anin, ba da ƙur'anin da ya zo za mu yi rantsuwa ba, za mu je mu nemi ƙur'ani ne cikakka bugun hannu.
Gaskiya ne.
Duk wanda ya dafa ya yi rantsuwa a kan ƙarya, shi ya san abin da zai biyo baya. Kuma mu dafa ƙur'anin sai mun gama magana, sannan mutum ba wai in ce abin da zan faɗi, a'a, sai ka gama bayani ga baki ɗaya sai ka dafa ƙur'ani ka ce duka abin da na faɗi gaskiya ne tsakanina da Allah. Idan ba gaskiya ba ne, duk bala'in da ke cikin ƙur'anin nan ya hau kaina. In ta kama za a yi rantsuwa da ƙur'anin kenan. Abin da nake so dukkan mana mu fahimta shine kasancewanka wanda ya zo ba da shaida. Za mu sake sawa su maimaita abin da ya faru. Gudun kada a ce abin da aka karanta maka daban ne da abin da ka zo ka tara. Idan ka saurari shi wanda ka zo yi mishi shaida da kuma wadda suke ta kawo ƙaran shi, ita ma shaidunta sai ya maimaita su ji kafin ku ba da shaida. Dattijo, haka ya yi ko bai yi ba?
Ya yi.
To, madalla.
Ranka da ya yi.
Ina na biyun, bai mishi abin magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Aliyu Usman, inkiya ta ɗan amana. Gani a gurin Hajiya Amina.
Kane kake a wajen Hajiya Amina, amma kai ka zo a matsayin shaidan shi wanda ta kawo ƙara ne.
Inda gaskiya take nan nake, ko kuma a wani hali zan kasance.
A'a, Ya mai gida.
Wannan shi ne kawai. Abin da na sani zan faɗa game da abin da yake tafiya, wanda ban sani ba ban san shi ba. Shi ne iya magana ta gaskiya. Kuma akan haka na zo, kuma akan haka zan koma.
In ka gama magana ka gaya min in yi magana ni ma. Rike abin magana mai magana da kai ta fahimta. Mai gida?
Ina jin ka.
Ka zo ɗakin shirye-shiryenmu a matsayinka na shaida ne.
Tabbaci.
Wane ne ya kawo ka kai mishi shaida?
Nura ya kira ni.
Shi kenan.
Shaida.
Domin in ba dan ka zo a matsayinka na shaida ba, ko wancan ƙofa ba za ka wuce ba balle ka shigo nan.
Wannan tabbas.
Magana ce ta fahimta nan tsakaninmu.
Hakika.
Ka gane? Malam Nura ya kawo ka a matsayinka na shaida a gare shi, duk da kana kanan Hajiya Amina wadda ta yi ƙarar shi.
Tabbas.
Bayani kenan.
Ina shaidun Hajiya Amina? To, ba shi abin magana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Min alaikum assalam.
Sunana Salihu Ahmad.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Bature.
Na'am.
Ina zaune ne a Rigasa.
Na'am.
Ina harkan gwangwan.
Na'am.
So na zo a matsayin shaidan Hajiya Amina.
To, masha Allah. Sai ina shaida na gaba?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Sunana Yakubu Abdulhamid.
Na'am.
Ni ɗa ne ga Hajiya Amina.
Na'am.
Na zo shaidanta.
Na'am. Ɗanta ne cikinta?
Ɗanta da ta haifa na cikinta.
Masha Allah. Akwai wani shaidan kuma?
Assalamu alaikum.
Min wa alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Na zo a matsayin ba da shaida tsakanina da wanda ya halicce ni akan abin da ya faru.
Na'am.
Tsakanina da girman Allah.
Masha Allah. To, Hajiya, ke za ki sake ba da bayani. In kika ba da bayani, shaidunki na ji, shaidun shi na ji. Za mu ba shi abin magana, shi ma ya tashi bayanin, ya nashi bayanin. Shaidunki na ji, shaidun shi na ji, sai mu abin.
Salamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Hajiya Amina Abdulhamid. Ni na sai gida a Sabon Gari, wanda na ina neman gida zan sai ma wata aminiya ta. Nura ya ji ina nema, ya ce min to ga gida. Ya ce ga wani gida in za a siya. Muka je muka duba gida, na gaya ma wannan mata ga gida, lokacin ba a hoto, ba a kai tura abu, sai dai a yi hoto a tura a ɗauka a tura Saudiya.
Ba hoto irin na waya ba.
Ba na waya ba, sai dai a ɗauka a tura. To, na kwatanta mata yadda gida yake, sai ta ce gaskiya ba ta son wannan gida. Sai muka je aka samu wani gida a Kwana Cancangi a Siraja Road, aka sai mata gidan sama, aka sai mata. Da aka siya sai na ce to ni ina son wannan gida, zan biya. Muka zo aka yi cinikin gida. Da aka yi cinikin gida aka ce a kawo kuɗi. Mr. John da Malam Magaji da Nura suka kira ni.
Wane Nuran? Wannan Nuran Wanda kika kawo ƙara?
Wannan Nura. Eh. Aka ce za mu je banki First Bank na nan wajen Habib Bank ɗin nan, Bank Road. Aka ce wannan, ya ce wannan bankin za mu haɗu da shi.
Shi Mr. John.
Eh. Mai gidana ya ce to lokacin ka san kuɗi haka yawa gare su. Sai ya ce yanzu ya za mu yi, gashi ba mota a gida, mu ɗauki kuɗi mu tafi da shi. Bari in je, na ga ɗan Bature yana gida, bari in je in kira shi ya zo ya kai mu banki, mu je mu kai kuɗi, sai mu haɗu da shi mu biya kuɗi. Ya ce to, na ce mishi to. Ya kama hanya ya je ma ɗan Bature magana, ɗan Bature ya zo da motar shi, suka ɗauke ni, muka ɗauki su Malam Magaji, muka tafi banki, muka samu Mr. John a can.
Nura na tare da ku a lokacin?
Eh.
To.
Muka same su a can, muka je muka biya kuɗi. Da muka je muka biya kuɗi muka dawo. Da muka dawo sai ya ce min, "Hajiya, ina so zan roƙe ki alfarma." Na ce to, in ba za ki damu ba, ba na so ki gaya wa mutane na siyar miki da gida sai bayan wata 3, saboda ni ina so su bani sauran kuɗi na. Sai na ce mishi da yake bin su bashi, eh.
Da yake bin su bashi, 'yan haya kenan.
Sai na ce mishi to ba matsala, Allah ya kai mu wata 3. Da wata 3 ya cika, ya kira ni. Da ya kira ni, ya je ya kai ni gida, ya ce to gashi ya siyar min da wannan gida. Ya gabatar da ni gurin masu gida.
Masu haya.
Masu haya. Sai ya ce min to kin ga wannan gidajen? Na ce i, gidaje na ne. Na ji daɗin abin da kika yi min.
In kina da kuɗi zan siyar miki da wa'annan gidajen. Sai na ce mishi nawa? Sai ya ce miliyan 8.5 zai siyar min da gida. Sai na ce wai ina na ga miliyan 8.5? Gaskiya ba ni da miliyan 8.5. Sai ya ce to zan baki lokaci, in na baki lokaci in kin samu kuɗi zan kira mu yi cinikin gida. Na ce mishi to shi kenan. Muka ya kama hanya ya tafi shi. Da ya tafi an samu kamar shekara, sai wa Malam Magaji magana. Da yawa Malam Magaji magana sai ya ce to ya tashi sai da gida yanzu, in zan sai gida. Malam Magaji ya gaya min. Da Malam Magaji ya gaya min sai na ce mishi gaskiya yanzu ba ni da kuɗi. Sai ya ce to a ƙara bani lokaci. Sai aka ƙara bani lokaci. Ranar da ya ƙara magana sai ya ce to yau fa ko na shirya ko ban shirya ba shi yana so zai sai da gurin shi. Sai na ce to nawa zai siyar da guri? Sai ya ce mun shi gaskiyar gurin shi miliyan 27,500 zai siyar da gurin shi. Sai na ce mishi to ya ban lokaci in je.
Watanni nawa ne tsakanin lokacin da ya sai da muke miliyan 8 da wani abu ɗin zuwa lokacin da ya canza farashin zuwa miliyan 20 da
Za a kai kamar shekara 2 haka.
To ci gaba da bayani.
Sai
Ya haƙuri. Sai A kawo miki ruwa ne?
saboda siga. Eh.
Ko kawo mata ruwa, eh. Kin tsaya daidai inda ya ce ko kin shirya ko baki shirya ba.
Zai sai da gidan shi. Yawa, zai sai da gidan shi. Shine sai na ce to ya gaya mun kuɗi. Ya gaya mun farashin gidan shi. Da ya gaya mun sai na ce to ya bani lokaci zan je in sasse da kayayyaki na. Na sasse da kayayyaki na, abinda na haɗa kuɗi zan yi magana. Ya ce to ba matsala. Ya bani lokaci, na ɗebi kayana na tafi Kano, na je na siyar da su kayan da nake siyarwa. Na je na siyar da su, da na je na siyar da su muka haɗa miliyan 17, ai miliyan 15.
Rike mata abin magana. A'a, buɗe da kanki ki tabbatar da sabon ruwa muka baki. A'a, ya haƙuri. Yawwa. Sai da kanki ka buɗe. Ba za ku gane ba. Ni cikin sharrin ma da ake min akwai wanda suka ce ni ɗan sikire ne, ɗan ƙungiya ne, ɗan wane ne, eh.
Allah ya shirye su.
Yawa, to yanzu Hajiya ta sha ruwa ta shaƙe ya ce ha ya bada ta.
Allah ya tsare, Allah ya kyauta.
Kai ma za ka sha ruwan ne? Inda ka san kishiyarka jiya ta sha ruwa, ka sha ruwa, yau ma ta ce a bata ruwa, a baka ruwa. To shi kenan ku tafa musu. Dama yan uwan juna ne ku, kawai mu tare muka gan ku. Ta.
To shi kenan. Sai na sai da kayana na haɗa miliyan 15. Jiya na ce miliyan 15, miliyan 15,300 muka tafi da shi a Kure. To da muka shirya ce mana in mun haɗa sai dai mu je mu same shi, shi ba zai zo Kaduna ba.
Na'am.
Muka shirya da Nura da Malam Magaji da mai gidana da baba da wani Alhaji Sula makaucinmu, shi bai da lafiya ne.
Yana raye?
Yana nan bai da lafiya.
Duk za mu bi su har gida.
Eh.
Wannan gidan ma da muke magana a kai, za mu je za mu tuntuɓi 'yan hayan da ke gidan yanzu da waɗanda ba sa gidan yanzu. Za mu nemi gidajen da suke. Ci gaba da bayani.
To muka je, da muka je a Kure ya sauke mu. Muka je muka bashi, muka kwana bai anshi kuɗi ba. Sai kashe gari da safe sai ya ce to mu shirya. Muka karya muka shirya. Ya ce mu fito mu tafi a cikin ga Akure, shi a ƙauyen Akure yake. Muka zo cikin gari, ya kai mu banki, da ya kai mu banki muka je muka sa kuɗi. Da muka sa kuɗi muka fito muka shiga mota muka yi sallama da shi. Da muka yi sallama da shi na ga ba a rubuta takarda ba. Sai ne wa mai gida na magana, na ce haka za mu tafi ba a rubuta takarda ba? Shine sai ya ce kuma gaskiya ne. Sai ya sauka sai ya mishi magana, ya ce mai gida Ya kamata a rubuta takarda saboda halin Sai ce ba matsala, ko kwabonmu ba zai yi ciwon kai ba, ko ya mutu 'ya'yan shi ba za mu samu matsala da su ba, mu yi haƙuri mu tafi kawai.
rayuwa.
Ya ce min, Amina, na ce na'am, ki yi haƙuri mu tafi. Na ce Eh.
Shi mijinki? Allah ya ji kanshi.
Amin.
Allah ya ramshe shi.
Amin. Na ce mishi to shi kenan. Muka kamo hanya muka dawo gida. Da muka dawo gida, aka yi ta ci ba ɗari, aka yi ta ci ba ɗari, kuɗi dai suka ƙi abin nan. Ina da gidaje guda biyu a cikin layinmu, sai na sa su a kasuwa na siyar da su. Da na siyar da su, na haɗa wannan ragowar kuɗi aka tura mishi, aka sai da gidan farko aka tura mishi, aka sai da na biyu aka tura mishi da ɗan abin da
Suwa kika sa suka sai da gidajen? Akwai Nura a ciki?
A'a.
Ba shi a ciki.
Ba shi a ciki. Aka tura mishi kuɗi. Wannan yaro na shi ya tura kuɗin, ga nan har da telolin da aka tura kuɗin duka an zo da su. Aka sa mishi kuɗi. Da aka sa mishi kuɗi, sai muka kira shi muka ce to yau an gama sa kuɗi. Sai ya ce eh, ya gani, mu shirya mu zo Akure. Muka shirya muka tafi Akure. Da muka shirya muka je Akure, mun je mun sami ya gama rubuta agreement ɗin shi. Da muka samu 'ya'yan shi duk sun sa hannu, ya ce Malam Magaji ya sa hannu a ta ɓangaren shi, ya sa hannu, mu kuma muka sa hannu, muka kama hanya muka taho. Da muka kama hanya muka dawo gida. Ba ni ruwan nan.
Bi a hankali. Kuka kama hanya?
Shine muka kama hanya muka dawo gida. Da muka dawo gida muka zo, Malam Magaji aka ce, na ce na ban mishi gida ya ci gaba da da ansar kuɗin gida, tun da dama shi yake ansar kuɗin gida.
kulawa
Ya ci gaba da ansa kuɗin gida. Daga baya kuma muka zo dai aka ɗan samu matsala, aka koma su Nura suna ansar kuɗin gida.
Me ya matsalar da aka samu?
To su suna so in ba su su ringa ansar kuɗin Eh, suna so in ba su, sai na ga ai wata kusar tafi wata kusa.
Su Nura wannan?
Sai na bashi gida yake karɓa. Da na bashi to
Da can ba shi ke karɓar kuɗin hayan gidan ba?
A'a.
Malam Magaji ne.
Dama gidaje a hannun Malam Magaji suke.
Kika ce ya ci gaba.
Mr. John, eh.
Daga baya su Malam Nura suka nuna
Eh, suna so su abin nan su ringa karɓa saboda dai yanda za su abin nan.
Eh, su ɗan abin nan.
Shine sai na ce to ba matsala. Na ce ba matsala.
Shi wannan abin nan kamar me kenan abin nan?
Saboda za su ringa karuwa su ma.
dan samun To ai shine.
To da na ba su sai aka zo kuɗi dai ba sa fita. Kuɗi ba sa fita. Daga ƙarshe dole sai Malam Magaji na ƙara mayarwa da gida.
Inda ni ne Magaji in ce ba zan ansa ba.
To ya karɓa. Ya karɓi gida. Daga ƙarshe na mayarwa da Malam Magaji gida.
Ya haƙuri da Allah, akwai wani ya ce fa yau dole sai an karanta comment ɗin shi. Sunan shi Ahmed L Dabo. Yau fa sai an karanta comment ɗina, babanmu kuma shugabanmu, ordinary president. To an karanta dole, ci gaba.
To.
Sai kika maida wa Malam Magaji ya ci gaba da karɓan.
Na mayar mishi da gida.
Saura muke minti 5.
Na mayar mishi da gida ya ci gaba da karɓar kuɗin gida. To da na
Shi wannan gidan da ake ja'in ja a kai, shi ne lamba nawa a layin?
Lamba 13.
13.
Eh, da shi Nura akan lamba 11 yake magana. To kuma jiya da na zo sai na ji ya haɗa har da wannan shi lamba 13.
Akan to ƙarasa bayanin ki sannan mu ji ta bakin shi.
Shi mai lamba 11 yake, mai lamba 13 ne da shi 11 yake magana, ƙaramin gida. Dan ya kira 'yan uwana ya karanta musu. Ya ce shi wannan gida Shi ya sai gida. Shi aka yi wa tallan gida, ya sai gida. Da ya sai gida ya ce min ni in biya kuɗi akan mu siyar da gida a raba riba. To tun a tsawon lokacin abin da bai zo mishi ba, sai a yanzu shine abin ya zo mishi.
Tun a lokacin yau shekaru nawa?
Zai kai shekara ta 14 kenan, tun da mai gida na shekara shi 13 da watanni da rasuwa.
Tun a lokacin.
Eh, in gyaran gidan ya tashi ni ake kira in yi. In kuɗin haya ne ni zan sa, wanda zai ansa ni zan cire. To duka dai.
Amma yanzu an wayi gari ya ce a lokacin shi aka saida wa gida. Ya ce ki biya ku raba riba.
Mu raba a raba riba.
Su waye shaidu a lokacin?
To ai ni ban san shaidun shi ba.
Shi ka karasa labarin ki sai ya gaya mana ina shi labarin.
Yawwa. To shine yanzu kuma da muka zo jiya sai na jiya haɗa hadda shi wannan.
In ki rabu da abin da ya faɗi jiya, yau kawai ai maganan yau.
Eh. To shi kenan.
To madalla. To Malam Nura, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
So abin da ya faru wanda na sani ya faru da ni shi zan yi bayani a kai. Ina gida, mai nasara ya zo ya same ni, ina faɗi ina maimaitawa, ni ban san Magaji ba. Mai nasara ya zo ya same ni ya ce suna da gidan siyarwa, amma gida an riga an mai kuɗi, an mai farashi naira miliyan 3 ne mai gida zai siyar da kayan shi. Sai na ce to mu je mu ga gida. Muka je, na sami, muka tafi da shi, ya kira Malam Magaji, muka je wajen da yake bulo, muka dawo gida, muka zo muka shiga muka ga gida tare. Na ce gida ya yi. Na ce mai to su bani lokaci ina zuwa. Allah ya kaddara ita za ta siya. Na je na same ta. Da na je na same ta, na ce ga gida na siyarwa, gidan ya yi kyau. Ta ce mun ba ta da kuɗi, wake za ta siya da ta ajiye. Na ce a wannan gidan ya fi maganan wake, ki zo mu je ki siya gidan nan. Sai ta ce mun to nawa ne kuɗin? Na ce miliyan 3 ne. Ta je ta ɗauko mun miliyan 2.500 a ɗan kwali ta kawo ta ajiye mun. Muka ƙirga muka gani, na mayar na ɗaure. Na ce to tashi mu je ki ga gidan da za a siyan miki. Shine ta kira mai gidanta, muka zo muka hau motan da suka fatin da ba zan san mai motan ba zuwa yanzu. Muka taho da shi muka zo ta ga gida. A lokacin ne ta ga gida. Muka ga gida, gida ya yi. Ce to bar ta je ta nemo cikon 500,000. Tunda ina ƙara abin nan ɗin magana na muka shine muka wuce wajen.
Ka mance duk abin da ka faɗi jiya, kawai ba mu labari. Ai kaga ta ɗauko daga farko, kai ma ɗauko daga farko.
To da muka je wajen Mr. John farko da suka nuna mun, sai muka je wajen shi. Da muka je wajen shi na ga dattijo ne, sai na tsuguna na gaishe shi. Na gaishe shi, ya ce na tashi, na tashi. Kai ne mai siyan gida? Na ce ni ne. Ka ga gida? Na ce na gani. Ka siya gida? Na ce mun siya. Ce amma za mu je mu kawo kuɗi. Muka zo maganan kawo kuɗi. Bayan mun zo na karɓi wannan miliyan 2.500, mun taho da ni da ita da mijinta da wanda muka taho. Sai muka zo da ta ga gida, gida ya yi ɗin, a je a biya. Ta ce to bar ta tafi neman cikon 500,000. Shine muka zo, shine sai ga wannan su kuma sun zo siyan gida. Su kuma sun ce za su siya gida a hannun Mr. John miliyan 10. Ina faɗi ina ƙara nanatawa, za su siya miliyan 10. Ya ce ai shi in yi magana guda ɗaya baya canza, dattijo ne, kuɗi ba zai dame shi ba. Su ne saboda su biyu ne suke da gidaje a wannan ɓangaren, da shi da Rasiraj ne, su ne suka mallaki gidaje, wannan hagu wannan dama. To
Za ka yi tuna jiya da ka faɗi wannan abin, na ce hankali ba zai ɗauki wannan.
Ƙwarai kuwa.
Ni tsaya, ni ke da gidana. Na saida muku a miliyan 3 ba ragi. A yanda ka ce wannan ya ce an yanke hukuncin farashin gida. Kuka tashi zuwa ba ku zo da miliyan 3 ba, kuka zo da miliyan 2.500,000. Kuɗi ba su cika miliyan 3 ba. Ba dangin uwa ba na uba, ba kuɗin shigan ciniki.
Sannan mai gidan nan da ya saida muku da gida miliyan 3 ya ce muku ga wasu can sun saya miliyan 10, ku je ku same su. Kai, ba dangin uwa ba na uba, ba wai ka biya kuɗin shigan ciniki ba ne. Mutumin da ke da gidan shi, ba ka da gadon shi, ba shi da gadonka, ba yarjejeniya kuka yi tsakani ba, ba kuɗin shigan ciniki kai ba, balle a ce ba a ciniki kan ciniki. Ga ya ce muku miliyan 3, kun zo da miliyan 2,500,000, ya ce a'a, sai dai kuɗin nan sun cika, amma ga wasu can da miliyan 10. Kai, haba, hankali ba zai ɗau wannan ba, amma ka ci gaba da bayani.
To alhamdulillah, hankalin wanda ba zai iya ɗauka ba zai iya zama haka, amma ita magana guda ɗaya ce. Akwai masu magana ɗaya in sun yi sun yi. Kuma na baka misali, ni ma zan ƙara faɗi, akwai wanda a mashin ɗin shi ma an tsinci kuɗi ya mayar.
Wannan tsintuwa ya yi.
Ya kuma mayar kuɗi kuma.
Wannan ana maganan dukiyar mutum, gidan mutum.
Ai magana guda ɗaya ita ma magana ce.
Gidan mutum Ya sayar maka a miliyan 2 da miliyan 3, ka kawo miliyan 2,500,000, wanda ma ya kamace ya nuna ɓacin rai cewa ga yadda muka yi da ku, ga abin da kuka kawo. Sannan ga wasu a tsaye da kuɗinsu miliyan 10, sannan ya ƙi an san miliyan 10, ya ce kai ma ka je ka samu waɗanda suka zo da miliyan 10 nan, amma dai ka ci gaba da bayani.
To an yi haka, kuma akwai shaidan an yi haka.
To.
Yawa. Domin a wannan lokacin mai gidanta ya kira ta a waya. Mai gidanta ya kira ta a waya don sun bi mu bankin. Ya ce a anshi kuɗin. Ga ta a zaune. Ta ce a bari. Ta kira ni a waya, Nura ka ƙyale magana kawun yara, aje a biya wannan gida. Yawa, an yi wannan. Ba wai ba a yi ba ne. In za ta kalubalanta
Ka ci gaba da bayani, ba magana.
To ai kai ma magana kai shi yasa nake ba da amsan akan magana. Ka gani? Wannan kenan. To sai a koma magana gida na biyu. Wannan gidan da nake magana a kan shi shine AC 13. Ni duk jiya, ko zan ce al'umma ba ko baka fahimce ni ba ne, na kawo misali ne, shine step 1. Amma ni ba shi nake da matsala da shi a ciki ba, kamar yadda ta ce yanzu ta ji na kawo shi. Ba shi nake
gidan da kake da matsala da?
Kamar AC 10 ne.
AC 10.
Ko 10 ko 11, amma ban san actually number ba, amma na san gidan. Haka yake wannan, tunda takardun gida ba nuna suke ba. Akwai 11, akwai 10.
Gidan da aka saida maka.
Kwarai.
Baka san lambar gidan ba.
Uzubillahi. Wannan gidan sanda aka sayar min na farkon, ai ni aka sayar mawa. Na san lambar shi a lokacin? Ai ban sani ba. Tunda ba a rubuce ba ne.
Kake gaya mana baka san lamban gidan da kake da ainihin matsala a kai ba, kana kokwanto tsakanin ko AC 10 ko AC wanne?
a wannan lokacin
11.
A'a, ku bari ya maimaita da bakin shi. Ko wanne da wanne? Sai abin magana saboda duniya ta ji mu.
AC ko 10 ko 11. Saboda gidajen guda, alhamdulillah, na ji daɗi da ka ce za ka je ka ga gidajen. Na ji daɗin wannan magana da kai, alhamdulillah. Na ji daɗin wannan magana. Ka je ka ga gidajen yanayinsu, kuma gidajen akwai manya ne amma suna da takarda ɗaya.
Na'am.
Yawwa, na san wannan su. Ɗaya ne bai da takarda. Na kawo misali ne da wannan gidan, shine kuma ummul aba'isin kuma siyan sauran.
Na'am.
Yawwa. A wannan bayan an duk gama wannan, an gama wannan kasuwancin, tabbas ya ta san Hajiya Amina, ta san Mr. John, ta san Magaji, ta san su a wannan lokacin. To amma in har an riga an san su, menene ne kuma dole sai da aka sako kuma Nura a ciki? To wancan alkawarin da ya ga na riƙe, shi ya sa ya ce Malam Magaji ya zo ya kira ni. Malam Magaji ya zo ya kira ni, amma ba da haka ba da sai su je su yi
Shi wannan Malam Magajin kenan.
A wannan ba ma shi wannan harkar abun nan ƙwaya ɗaya ne da aka yi da shi. Daga nan bai san kuma sauran abubuwan da yake faruwa ba. To a wannan lokacin Bayan ya kira ni ya ce na zo na je in za a siya gida. Na still na ƙara zuwa na gaya mata, na ce ga gidan nan fa ya ce mun zai siyar. Da ni da ita ba mu taɓa shiga gidan ba a wannan lokacin. Sai da baga baya da tunda ya ce zai sayar, ya ce mu zo mu shiga gidan kamar asirance, baya so mutanen gidan su san zai siyar da gidan. Na je na gaya mata, kuma muka ƙara tahowa, muka ƙara ganin gidajen, muka gama, muka fito da ni da mai gidanta, kawu yara kenan, da ita da Malam Magaji da Mr. John. Haka muka je muka shiga gidan Malam Magaji, ɗakin Malam Magaji, muka yi cinikin gida. Farko miliyan 100 ya ce a fara bayarwa. Muka fara ciniki.
Malam Magaji na da iyali?
Eh, yana da mata, yana da yaya.
Matar shi tana raye?
Zai je.
A ranar da kuka shiga ɗakin Malam Magaji, dawa da waye a gurin?
Da ni da mai gidanta da ita da Malam Magaji da kawun yara.
Wa kuka iske da Malam Magaji?
Kamar yayina.
Daga ɓangaren Malam Magaji, ba ku same shi da matar shi ko da ɗan shi ko da wani abokin shi a gurin ba?
Mun dai da muka zo muka ga gidan Malam Magaji, mun tunda ya rako mu, mun zo mun shiga gidan mun gani, sai muka koma wajen da yake sai da bulo. Sai Mr. John ya ce baya so mu tsaya titi, mu tafi gidan Malam Magaji. Shine muka je, ya shiga kin tsama iyalin shi, muka shiga, muka wuce ɗaki, muka je muka zauna a cikin ɗaki.
Da bayani.
To muka je muka yi cinikin gida, ya sayar da gida miliyan 21 a wannan kenan. Ci bayan an gama cinikin gida miliyan 21, muka fito, ce babu kuɗi. To sannan sai shi Malam Magaji menene nashi la'ada a wannan lokacin, duk ba mu je ko ina ba. Bayan mun fito, da kyar ya amsa za a bashi 800,000 a wannan lokacin. Bayan mun gama mun fito mun taho, ce to Nura, ya za a yi, ka san babu kuɗi? Ta ce eh. Ce to bar za ta san da za ta yi. Sai ta zo ta yi tafiya, ta je ta ce za ta je ko maganan odan ta ta rago. Sai ta zo ta bar Najeriya, ta fita ta tafi China. To wannan tafiya China, sai Mr. John ya ƙara kiran Malam Magaji, ya kira ni. Malam Magaji ya zo ya kira ni, muka je gidan shi na wajen Hamada. A nan muka je, nan na same shi, muka magana, ya ce na je na ga gidan nan, yana so zai siyar da shi. Shine nake magana akan wannan gidan nake yi, ba kan wa'annan sauran ba. Ya kira ni ya ce na je na ga gidan, zai siyar da shi, amma kuɗin gidan nan ba zai rage ba miliyan 6,500. Na ce to shikenan. Muka taho da Malam Magaji, ya zo ya shiga gaba, muka shigo muka ga gida. Na ce gida yayi. Na koma na ce mai baba gida yayi. Ya ce za na ce zan je na kawo wanda zai siya gida. Sai ce mun to shikenan. Dama ya mun haka ne na dan amfana neman. Na ce mai to shikenan. To a wannan lokacin jiya ma ka ce za ka nemi Nura ɗin domin ka ji yaya. Lokacin shi Nuran shi ya ce shi na kira akan ya zo ya biya kuɗin, ya zo ya biya gidan domin mu sayar mu amfana. Ta kira ni a waya domin a mata bayani. Ta ce Nura, ka bar wannan magana, ka bari mu haɗa mu biya gidaje gaba ɗaya. An muka biya gidaje gaba ɗaya, alabashi in an biya sai mu zauna sai mu sasanta da kai. Na ce mata to.
Ita Hajiya Amina ta gaya Akwai shaidu ko dai ku biyu kaɗai?
Ita Hajiya Amina, eh. Ai a wannan lokacin duk abin da za mu yi, ga 'ya'yanta nan, wallahi daga ni sai ita muke zama.
Akwai shaidu ko ba shaidu?
Babu shaidu. Menene ba na babu shaidu? Alakan mu a lokacin tana da ƙarfi.
Babu dai shaidu.
Eh, babu shaidu.
Sai da bayani.
Yawa. To a nan haka muka yi har aka zo aka biya gida. To kuma tana cewa kaman sai da aka
gaba da bayaninka kawai abin da ka sani.
To bayan mun zo an je an sa kuɗin a banki na farko, tunda ya dawo na gaya mai ya haƙura cewa za ta haɗa ta biya kuɗi gaba ɗaya. Ce to shi kenan. Aka zo aka sa kuɗi na farko, aka zo aka sa na biyu, har muka je a ranar da muka dawo. A wannan lokacin an samu shekara 1 da wata 8 bayan kuɗin farko da aka ba, shekara 1 da wata 8 Ba a cika mai sauran kuɗin shi ba. A wannan lokacin, kowane lokaci Hajiya tana gidana, ba ni ke zuwa. Kafin na je gidanta sau ɗaya, tana gidana sau biyar ko sau shida ko sau 10. A wannan lokutan duk haka muke rayuwa. Duk wani sirrinta na gaya, in aike ne za ta aike ni, in kari kuɗi ne, in kayan kasuwancinta ne, dukkani ne nake shiga, akasari nake fitowa da
Yanzu da mun fuskanci wannan da ke ƙasa.
Da harkokin kasuwancin. Ai ka gane a lokacin shakuwanmu a wannan lokacin Yawwa, to muna yin wannan sosai.
Ka riga ka yi wannan shimfiɗa.
Kullum tana gidanmu, har tafiya ta zo muka tafi. Magana aje a karɓo takarda. Muka tafi, muka je muka karɓo takarda. A ranar da muka dawo da yamma, a ranar mai gidanta da shi da yaranta suka zo gida. Suka zo gida wajena. Nura, na ce na ba ruwanka da gidajen nan. Sai na yi irin A ranan da muka dawo, mun dawo kamar misali 3, 4 zuwa mangariba, mijinta da yaronta gashi nan baba suka zo.
A ranan?
Nura, na ce na ba ruwanka da gidajen nan. Sai na ji abin wani iri. Na ce me yake faruwa? Ni dai na gaya maka, ga baba ɗanta nan. Yana tura kawun yara, sunan baban su kenan, yana cewa me haka baba? In na san haka ne, ai ni da ma ba zan biyo ku ba. Menene haka yake faruwa? Menene haka? Saboda mun je lafiya, mun yi ɗauki shekaru lafiya, mun duk mu'amaloli lafiya, muna dawowa wannan abin ya faru. Na rasa menene yake faruwa.
Kuma kai baka kyauta zaton akwai labarin da suka ji a kanka ko kana ƙoƙarin ka yi musu babakere ba da sauransu?
Menene yake faruwa? To ai ban san.
Ko kawai ni ina tunanin haka ne, ina harsashen haka ne.
To ni dai ban san komai ba.
A je a dawo lafiya lau.
Ban san komai ba.
Cikin 'yan awanni a zuwa a yi maka kashedin cewan ba ka ba gidan.
Ba ni ba gidan
Kuma ba ka yi ƙoƙarin ka tambayi dalilin da aka faɗa
Har gidan na je na ce menene lafiya? Har gidan na je na ce Hajiya menene lafiya?
Yawwa, to. Wani bayani aka yi maka?
Ce ni dai na gaya maka na cire hannunka a gidan nan. Da na dawo na zauna sai na tunani, a ko maganan wancan ƙaramin gidan ne, tun daga abin da na ce shine yanzu aka shigo mun da wannan maganan kenan a ture ni akan
Wannan ƙaramin gidan me ka ce a kan ƙaramin gidan da kake kyauta zaton shi ya jawo wannan abin?
To ai a wannan lokacin tunda ba ta kasan ne cinikin gidan.
Eh, menene ka faɗi akan ƙaramin gidan da ya sa kake tunanin?
Ai abin da na faɗi, tunda tun tana ce na ce to hajiya sai dai mu siyar mu raba riba.
Shi ƙaramin gidan?
Ƙaramin gidan sai dai a siyar mu raba riba, ni ma ina so na amfana tunda duk ga wannan dai duka dai ni ɗin nan ne dai.
Shi wannan ƙaramin gidan kenan.
Eh, shi wannan ƙaramin gidan.
To da kuka dawo sayan wayannan gidajen guda biyu manya-manya, a ranar da kuka dawo aka yi maka wannan Yau shekaru 10 da suka wuce.
Kawai shi ne. A ranar da aka dawo muka Yau shekaru 10. Kuma sannan tun a wannan lokacin, ba wai yanzu ba ne, in dai ba za a ƙi Allah ba, tun a wannan lokacin na ce ni ina so a bani hakina. Tun a wannan lokacin na ce ni ina so a ban hakina.
Kuma shi hakkin nan naka shine me?
Ya?
Shine me?
Shine hakina.
Eh, mene? Kai mana bayani.
Yawa, ni akan cewa a siyar da ni kenan da kasuwanci, ita da kuɗi, a zo a sa shi a kasuwa a siyar. In kuma ita ce za ta siya, ta siya, ni dai a bani riba na. A wannan abun kawai fa muke, a wannan abun muke, shine har a wannan.
Kuma Shine wannan ƙaramin gida?
Eh, shine.
Wannan ba ta abin magana. Wannan ƙaramin gidan shine namba nawa?
Eh. 11.
Shine namba 11.
Eh.
To an dawo. A'a, zai ci gaba da magana ai kawai na ai.
Ranka ya daɗe.
A ina shi A ina, ai sai shi ke kan magana.
Minti 1.
In ne haka ba mishi adalci ba. Yawwa. To muna jin ka.
To akan wannan muna dawa abin da ya faru da ni kenan, kuma tun a wannan lokacin duk wanda ya kamata ya sani ya sani.
To yanzu shi wannan ciniki, ka gama bayani?
A Da saura.
To ci gaba. To, gaba.
Domin a wannan lokaci ana fafutukan haɗa kuɗaɗen. Don na ce maka akwai shakuwa a tsakaninmu sosai. Ga 'yar uwarta nan Hajara.
Allah bai ka ci gaba da magana.
Ita ce ke binta. A wannan lokacin akwai sarƙarta da aka nema, ta ce a ba da sarƙarta a siyar domin a haɗa kuɗin. Ga ta nan, ba ita ta iya zuwa ta karɓo sarƙar ba, ni na je wajen Hajara Ta bani sarƙa, ta ce, "Nura, sarƙa na a hannunka na sani, ba a hannun Amina ba." A wannan lokacin ita ba ta da amincin da za ta iya, ita Hajiya Amina ba ta da amincin da za ta iya karɓan sarƙan Hajara.
Yallaɓai.
A wannan lokacin.
Wannan wani ka jawo maganar da bata shafi wani, a'a. Muna maganan gida ne don Allah.
Ka fahimce ni.
Jiya ka jaraba yin wannan abin na ɗan dawo da kai hanya. Wani kai bagaye ka jawo wannan ka haɗa wannan ba naka bane. Kawai mai maganan gida da ya kawo ka. Haka jiya ka ce min akwai wasu a waje, wane ne, ba ruwanka da su. Duk wanda ke da korafi a kan Hajiya, yadda ta kawo karan ka zai kawo karanta. Yadda kai ma in kana da korafi a kan ka, bayan an gama wannan sai kai affidavit, ka rubuta takarda ka kawo a bi maka haƙƙinka. Amma wannan kwane-kwanen ka jawo wannan ka jona wannan ba ta da inganci, ba ta da wannan, ba naka bane. Ka fuskanci abin da ya kawo ka, mu gama magana a wuce gurin.
To magana kenan.
Shikenan, mun gode. Masu kallon mu da sauraron mu, an zo gabar da za mu ainihin abin nan da Hajiya da ke da shi za ku fita ku ba mu guri. Ku tafa musu. Akwai sanda za ku dawo za mu yi muku tambayoyi. Ya dalla. Dattijo, ba shi, riƙe mishi abin magana, ka riƙe mishi, karka ba shi. Sunanka?
Abubakar Mai Nasara.
Abubakar Mai Nasara. Ka ji bayanin da Hajiya ta yi?
Na ji bayanin da Hajiya ta
Ka ji bayanin da shi wanda ya kawo ka a matsayin shaida ya yi?
Ni na ji bayanin da ya yi.
Wani bayani za ka yi mana?
Ni bayanin da zan maka.
Me ka sani a kai?
Abin da na sani a kai zan faɗa tsakanina da Allah. Lokacin da Magaji aka mai gidan shi yana
Ya haƙuri da Allah. Da Hajiya, wanda muka ce kawo mana Ƙur'ani daga unguwar sarki ya zo ko? Ku duba da Allah. Masallaci a unguwar sarki, ci gaba da magana.
Sai ya ce,
Ya fara daga farko. Me ka sani akan wannan abin?
Abin da na sani akan wannan, Magaji shi ya nuna man gida. Wannan ƙaramin gida wanda aka fara magana.
Shi Magaji marigayi.
Eh, marigayi.
Allah ya ji kanshi.
Ya nuna man gida, ya ce wannan gida za a saida. To lokacin muna gida ɗaya da Nura.
Shi wannan Nuran da ya fita.
Eh, gida ɗaya muke a lokacin. Sai na ce mashi, to yanzu tun da ka ce in kawo mai sayan gidan nan, ni ba wanda zan kawo Nura shi, dan na san ni shi na san gaskiyar shi, muna tare da shi.
Na'am.
Bari in kira Nura. Na kira Nura, ce kai, Magaji ya bani gidan mai gidan shi za a saida. Saboda haka ka kawo mai saye. Sai ya ce ai ba wanda zai kawo sai Hajiya, saboda lokacin haka suke.
Ba wanda zai kawo sai Hajiya.
Za ta saya.
Na'am.
Eh, na ce to ka je ka kawo ta. Muka je muka ga gida.
Da ya zo da ita ya kawo ta?
Da shi ya kawo ta. Da ita.
Na'am.
Da baban yara, mijinta kenan.
Eh, Allah ya ji kanshi.
Suka je aka ga gida.
Da kai kuma aka je. Da shi da su duka gaba ki ɗaya kuka ɗunguma kuka Yawwa.
Duk gaba ɗaya muka je suka ga gida. Nura ya ce gida ya yi, Hajiya ma ta ce gida ya yi. Da muka dawo, Nura zai je ya kawo kuɗi, da ya zo sai ya zo da 2,500, 2,100,000.
Mai ƙur'anin ko? To.
2,500,000. 2,500,000. Sai shi ya ce zai je gidan John a bashi wannan kuɗi.
Je gidan wa?
Magaji.
Eh.
Shi ne wakilin jam ɗin. Da ya zo sai ya ce, Nura ya ce ba a samu kuɗi ba, abinda aka samu 2,500,000. Amma zai je ya nemo 500,000. Ya je ya gaya ma Hajiya ta kawo 500,000, a haɗa miliyan 3 kenan. Ran nan ba su samu kuɗi ba, wan shekare ya koma ya nemo 500,000.
Shi wa ya nemo?
Shi
Nura ya nemo 500,000 ko Hajiya? Eh, Hajiya ta kawo 500,000 ko Nura ya kawo 500,000?
Hajiya ta ba Nura 500,000.
Yawwa, so ina son In tabbatar da babu kuɗin Nura a wannan cinikin ne ga baki ɗaya.
Eh, to shi ba kuɗin shi tunda shi
Ci gaba, a'a, ba wai bayanin nake nema gurinka ba, kawai ka ci gaba da labari.
Sai ce to ya ta ga kuɗi ya samo, ya cika ma yan 500,000, ya zama miliyan 3 kenan. Ce to shi gida ya yi kuma ta sai gida haka. To sai shi man Nura ya ce mata to yanzu wayannan mutane da muka yi magana wannan gida sai a ƙoƙari a ba su haƙƙinsu.
Ya ce mawa?
Ya ce ma Hajiya.
A gabanka?
Eh.
A gabanka?
Eh, to.
A gabanka?
Shi ya karɓo mana kuɗi.
Ya ce a gabanka ya ce Hajiya waɗannan mutane ya kamata a ba su haƙƙinsu, ko dai ya baka labari daga baya?
A'a, ba daga baya ya ban labari.
A gabanka ya ce ma Hajiya za a ba ku kuɗin haƙƙinku?
Da ni da Magaji da baban yara. A ba mu kamashin mu.
A gabanku ya faɗi?
Duk gaba ɗaya ya gaya mana, muna tare mu uku.
Wa ya gaya maka haka?
Nura.
Nura.
Eh.
A gabanku ya gaya ma Hajiya haka, ko dai ya zo ya ba ku labarin
Lokacin Hajiya ma ba ta kusa, tunda shi yake karɓo kuɗi.
Kawai ya zo ya ce muku, ya ce ya gaya ma Hajiya a baku kuɗinku.
Eh.
Karka mance za mu yi rantsuwa da Ƙur'ani.
Kwarai.
Yawwa.
Ani yalla bai abin da ka
Abin da ya sa na ce ba za mu yi rantsuwa ba tukuna, sai mutum ya gama labarin shiga baki ɗaya, za mu fita a yi alwala. Mutum zai dafa hannun dama a kan Ƙur'ani ya ce duk abin da na faɗi babu ƙarya ciki. Ya Allah, idan na yi ƙarya ciki, duk bala'in da ke cikin Ƙur'ani ya hau kaina.
Haka ne.
Kaji?
Naji.
Yawa, dalilin da ya sa na ce ai shi Malam Nura ya zo da Ƙur'ani jiya. Saboda ban tabbatar da Ƙur'anin ya cika izu 60 ba, shi ya sa ban bari an rantse da shi ba. Amma nan unguwar Sarki, wata tsohuwar masallaci nan, an je an ɗauko mana Ƙur'ani izu 60 bugun hannu. To, kwanan nan muka yi wani kes a Abuja. Wani yaro aka kashe shi a Nyanya. 'Yan sanda suka kashe shi a charge office ɗin police station ɗin Nyanya. Suka mishi ƙazafin cewa sai da ya wata yarinya fyaɗe kafin ya kashe ta. Ana ce ma yaron Erasmus. Gobe za a binne shi. Shekaran shi 1 da wata 8 a mutuwari.
Kai, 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 kai.
Suka yi mishi ƙarya. Harkwatan 'yan sanda ta Najeriya ta buga ƙarya, duniya ta ji akan yaron nan ya yi fyaɗe, barawo ne, ɗan wane ne, kuma ya kashe yarinyar nan. Yaron nan suka sa shi a ɗakin kulle mutane, suka ɗaure hannun, suka ɗaure kafan, suka yi ta dukan shi da gora sai da ya mutu.
Inna lillahi wa
Shi ainihin yadda aka yi ma aka san yaron ya mutu, uwar shi so biyar tana zuwa police station, ba a bari ta gan shi. Ranar na shida da ta zo, na biyar da ta zo, ta kira sunan ɗanta Erasmus, shiru. Shi wanda ya kashe yarinyar shi ya ce mama ta ce sun kashe wane fa. Shi ya kashe yarinyar kuma ya ansa, kuma kowa ya ga lokacin da ya kashe yarinyar.
Inna lillahi.
Shi ba a kashe shi ba sai wannan 'yan sanda da DPO da DCO da wane aka haɗa baki, aka yi rubutu, aka rufe gurin. Wasu 'yan jaridu na banza suka ɗauka akan yaron nan ɗan fyaɗe ne, ya yi fyaɗe, ya kashe yarinyar nan, ɗan ƙungiyar asiri ne da sauransu. Matan nan ta zo tana kuka, miji ya mutu shekara 14 da suka wuce. Ita ta cikin rufin asiri Allah ta yi ƙoƙari da yaran nan suka gama makaranta. Muka bi diddigin magana, muka yi bincike kamar yadda muka fara. Duk wanda ya karya wallahi zai ji kunya daga baya.
Gaskiya ne.
Muka bi diddigin maganan nan, muna bi, muna bi, muna bi. Aka zo aka yi rantsuwa, musulmi, Kirista suka yi rantsuwa da Bible, musulmi da Ƙur'ani. Akwai wani ɗan sanda a cikinsu, shi ne cell guard wanda ke kulawa da inda aka kulle mutane, shi ma ya rantsuwa da Ƙur'ani. Tun da ya rantsuwa da Ƙur'anin nan, Bai da kwanciyar hankali. Sai ranar da aka zo wannan magana da nike, manyan 'yan sanda da yawa ni da su mun yi baran-baran da su. Ina ganin har abada ma ba za mu sake hulɗa da su ba, saboda sun nuna min kawai babu gaskiya a al'amarinsu. Muka zo ranan nan ana sun gama shirya ƙarya, DPO ya yi ƙarya, DCO ya yi ƙarya, wannan Sajan Amina ta yi ƙarya, Inspector wane sun gama ƙarya. Ya ɗaga hannu ya ce shi gaskiya zai faɗi gaskiya. Ya ce tun da ya rantse da ƙur'anin nan, wallahi wallahi ba shi kaɗai ya san irin damuwar da yake ciki, kuma akan ƙarya ne. Ya ce baya samun bacci isasshe, ya ce yana tafiya sai ya ji gaban shi ya faɗi. Sannan Abubakar ya yi bayanin ga wane shi ya ɗauko igiya daga buɗin mota aka ɗaure a gabana, ga wane shi ya kawo gora, wane kana dukan yaron nan, ya ce kai babana ne, ya ce kai kamar uba kake a gare ni, ka ce mishi kai ba uban shi bane, kuma in ka kashe shi ba abin da zai faru. Wannan ba Allah ya yi bayani kamun Qur'ani, ya yi bayani dalla dalla yadda aka yi su DPO da wani ne aka kwashe su aka je aka kulle su kenan. Yadda aka yi yan uwan mutane yan sandan suka zo suka roƙe arzikin a yi sulhu a ofishina na Abuja. Na roƙi wannan baiwa Allah, na ce tunda Allah ya sa sunan ɗanki Allah ya wanke shi, duniya ta san ba ɓarawo ba ne, kuma bai yi fyaɗe ba, kuma bai kashe yariyar nan ba, ki haƙuri. Sannan aka haƙura. Suka ce za su yi duk abin da ya kamaci na bizina za su yi da wane ne da wane da yake kiristoci ne, abin da addini ya tanada na kiristoci aka yi. Ranar Juma'a za a binne yaron nan. Saboda haka ni ire-iren yau fa shekara na 30 da wani abu ina wannan aikin, shekara 33.
33.
Na ga tsoho ya yi ƙarya a gabana, na ga tsohuwa ta yi ƙarya a gabana, na ga saurayi ya yi ƙarya a gabana, na ga gurgu ya yi ƙarya a gabana, kurma ya yi ƙarya a gabana. Saboda haka da ka fara magana banda Allah musuru, amma Hausawa sun ce ido ba mudu ba ne, amma ya san kima. Daga yadda yanayin yadda mutum ya ɗauko magana za ka gane azzalimi, algungumi, munafiki, maƙaryaci. Za ka iya ganin wayannan alamun. Amma mu a aikinmu ba za ka yanke hukunci kai tsaye ba, sai ka bari duniya ta shigo. Haka muke yi. Wannan shimfiɗa na yi ne domin mu kiyaye.
Gaskiya ne.
Dattijo.
Na'am.
Sai ya zo ya ce muku ai ya gaya mata cewan waɗannan mutane a ba su haƙƙinsu, haka ne?
Haka ne.
Ci gaba da bayani.
To ni iya abin da na sani kenan, tun da sauran gidaje duk ba da ni aka yi ba. Ban san komai ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Yawwa, ban san komai ba akan su.
Wane ne mai shaida na biyu wanda zo daga ɓangaren Nura, kai ne ko? To ma da labashi. Kai shiru, kai muke sauraro.
Ok, kana saurare na?
Eh, yawwa.
Alhamdulillah. A kamar yadda na alƙawarta, zan faɗi gaskiyar abin da na sani, kuma akan abin da na sani shi zan faɗa. A maganar gidaje, kamar maganar cinikayya da su malam suka yi da waye.
Na'am. Na'am.
Duk abin da aka yi.
A gaban ka aka yi.
Kana fahimta na? Duk abin da aka yi, Nura zai gaya mu sakamakon yanda suke kulla da Amina. Kana ji na?
Tsaya, ina zuwa.
Dan tsaya ka ji. Yanda suke kulla da Amina, suke harkar su tare. Ni kuma a matsayina na a matsayina na kanin matar shi, ni kuma haka muke shi.
Ka riƙe abin magana da
Magana ta domin Allah kenan, yanda su kashe su rufe da Amina, haka ni ma za mu kashe mu rufe da shi. Idan abu ya faru
Ma'ana ba da kai ake yi ba, sai dai abin da ya dawo ya karanta maka cewa an yi.
Aka zo aka zauna a yanzu gidan nan kaza kaza, amma maganar ƙaramin gida da yake yi, bari mu koma straight point in wannan ƙaramin gida. Maganar ƙaramin gida na kan cewa za a siya, a siyar, a raba riba.
A gaban ka aka yi.
Billahi allazi la ilaha illa huwa, ina nan Nura aka ce zai siya gidan.
Shi Nura kaninta kenan.
Wane ne ya faɗa mishi cewa shi zai sai gidan?
Nura kaninta shi Nura ya kira ya ce mai Nura, ka zo ka sai gidan nan mu siyar mu amfana. Sai shi kuma dama Nura ya kira a Hajiya Amina akan cewa ga Mr. John ya yi wannan magana gidan. Sai ta ce a'a, za ta biya, ya bari ta haɗa kuɗin nan ta biya. Kana jina ko?
Tsakaninsu wane ne shi Nura ya fara tallan gida, Hajiya ko shi Nura kaninta?
Alhamdulillah. Abin da yake faruwa a lokacin
Wane ne a jira ina zuwa, wane ne tsakaninsu?
Kana tana ce mun waye a tsakaninsu ya fara gaya mu, saboda dukansu ya gaya musu, kuma na san Jina ko?
Lokaci guda ya gaya musu? Lokaci guda ya gaya musu, wane ne ya fara gaya mu a
Yanzu in fito in ce maka Nura ya fara kira ko kuma Anta Amina ya fara kira, to wannan na maka ƙarya, kuma ba zan maka ƙarya ba, sakamakon ko ba za a rantse da Qur'ani ba, balantana ina so a rantse da Qur'ani, dan ni ma ina so in dafa, in na faɗi ƙarya zan rantse, ba na shakka ba na shayi, a iya gaskiya ta zan rantse da shi. An na ma kusa an gan shi a nan gurin akan abin da na sani, akan cewa wannan gida za a sai da shi, abin da aka samu riba a Amina ta cire kuɗinta su raba riba. Wannan ita ce magana.
Ya gaya mawa?
Gani gata ga matar shi a falon Nura aka yi wannan
Shi Nura wannan da ya fita wanda aka kawo ƙara.
Nura wannan.
A gabanka ya ce ma Hajiya za a yi haɗaka a sai gidan nan a raba riba.
Ba fa haɗaka ba. Magana haɗaka in kawo ki kawo kenan. Yawwa.
To Okay, za ta sai gida amma za a raba riba.
ba fa magana ya A cikin wannan. Wance ga gida da Mr. John yaban in siya. Amma fa nama Nura magana ya zo ya sai gidan nan mu siya mu amfana. Sai ta ce a'a, a bari ita za ta sai gidan nan.
A gaban ka aka yi.
Kuma bayan
Mai gida, tambayanka nake yi.
Kai fa ka ce za a kawo Qur'ani a rantse, kuma na gaya maka a gabana ga ni ga Anti Zainabu ga Hajiya Amina ga Nura muka yi wannan magana a falanta, kuma aka yadda wannan magana in dai ta magana ƙaramin gida ce, wallahi wannan magana an yi ta kuma haka take. Kuma ka ce za a yi rantsuwa da Qur'ani, kuma na aminta zan rantsi da Alƙur'ani, babu gudu ba da ba a yi ta ba zan ce an yi ta. Wannan tabbaci ne, zan rantsi da Qur'ani akan wannan magana dai ta za a sai da gida, ƙaramin gida a siye shi akan a siyar a amfani, Amina ta cire kuɗinta, Nura su raba riban shi ma ya amfana, wallahi zan dafa Qur'ani.
Shikenan bayanin? To, ku ne shaidu daga ɓangaren Nura kenan. To, kai sunanka?
Sunana Yakubu Abdullahi.
Ya haƙuri, baka gabatar da sunanka ba.
A sunana Aliyu Usman, inkiyata ita ce ɗan amana.
A wace unguwa kake da zama?
A ina Rigasa, layin yan kifi, ni ke da shago na Malam Alhaji mai magani da ikon Allah.
To.
Salamu alaikum. Sunana Yakubu Abdullahi. Ranka ya daɗe, kafin fara magana zai yi wani magana ɗaya. Maganan da ya faɗa gaskiya ba haka ba ne, guda ɗaya da ya faɗa a kaina. Na da muka dawo mun je da mahaifina, gaskiya ban taɓa faɗa wa mahaifina magana ko ya yi na amsa ba. Da har ya ce na ture mahaifina na ce in ba haka ba, ban taɓa ba. Mahaifina yana magana ba zan iya buɗe bakin yi magana ba. Akan wannan kenan.
To.
Allah mai rasuwa ya bar shi ya daina ma wanda ya rasu abin da ba haka ba, ni dai ba yi wannan da ni ba. Na maganan payment da ya ce komai shi ya yi, ga receipt tela nan duka. Mun je a kure na zuwan farko mun je an kai 15 million 300 out of a cikin da ɗari uku a cikin miliyan 27,500.
miliyan 15 da dubu
Sauran kuɗi miliyan 12,200 duka ni na je na biya kuɗin a banki. Sakamakon nan ya ce komai ko mu 'ya'yanta ba ma sanin abin da suke yi, komai shi ne komai da komai.
Sirrin da ke tsakanin
Ga tela nan.
Kai ka je ka biya?
Ni na biya, ina ajiye tela, ga tela na depositors name suna na ke jiki duka, part payment duka, ba kuɗin da aka biya guntu guntu duka ni na biya. Ni na je na biya, ga sunana a jikin tela, ga numban telan, kuma a cikin agreement Na siyan gida ya rubuta duka tela namba da aka yi aka biya kuɗin gida da su. Agreement nashi duka ya rubuta. Sakamakon ni ban nan na ji program ɗin na farko da ka tambaye shi ba ta da yara ne, ya ce ba mu da wayo. Lokacin ni na Kwatano ma, ban san time da aka yi wancan ina Kwatano. Ga shi duka telolin ni na je na kai kuɗin na biya. In Allah yadda ga sunan na zo.
Wataƙila yanzu kun yi wayon kenan ai.
A lokacin abin da ya faɗa kenan, mu muke zuwa, mu muka je a kure na farko da na biyu duka, da yake yayana di gaskiya mun fi shakuwa da ita. Komai za ta yi tana sa ni, kuma abin da yasa yake ganin kamar komai da take ta ba mu wani discipline ne na mu dinga yin haƙuri in ana abu na manya.
Ku daina sa ba.
In muka ga ta kau da mu gefe, ba wai don ba ta son mu ba ne, tana son ta yi daidaita abu ne. A daidaita abu. Kuma da abin da yake faruwa muna ji a ko zaman da suka yi na ƙarshe da ya ce ya kira uwanta sun zauna, ba shi ya kira ta ba. Saboda ina Abuja aka kira ni, wannan ya kira ni ya ce gashi yana taɓa ta mahaifiyar ku suna. Na yi fushi duk san shi Nura.
Shiwa.
Duk sanda muka ji zan kira ta, ta ce mana ma in wani wani abu bata yafe mai ba akan abu, yar uwarta ne, mu bar su su yi abunsu, ba sa'o'in mu ba ne. Mu yara mu fita a cikin abun, in ɗanta yi wani abu ta yafe mai ba, mu bar su, ba ta sa abin da zai lalata zumunci. Muka ki, saboda kan ma in kira wata rayin faɗi magana sai na goge nan shi a wayana, saboda abun sai da abun yayi yawa na ƙarshen nan. Ga inna Hajara, akwai shi babban namiji da ɗakin su kawo Nura, da daddare na kira ki a waya, na ce miki abun nan ba za mu yadda wani ya zo, muna da ƙarfin da wani zai zo yana zuwa yana ɓata a mahaifiyar mu suna ba. Gaskiya ku je a yi ma abun nan tufkan nan hamci tun da wuri, kar abu ya zo ya ɓaci. Duk abun da ake yi mutane na kallon kamar Hajiya ta kawo shi nan saboda wani abu, ba shi ba ne. Duk abun da ake yi bai zo taɓa zuwa ya samu Hajiya ya magana da ita ba, wallahi bai taɓa ba. Sai dai ya samu wannan, ya samu wannan abu da ya zo last, abun da ya bata mun rai har na kira su, har suka kira shi a suka zauna, za ta faɗa maka abun da suka faɗa mana, ce mana suka yi abun nan ba za mu je kotu ba. Da suka zauna na ƙarshe da yan uwansu duka, ce mana suka yi abun nan ba za mu je kotu ba. Ya je ya samu mijin ƙannuwata. In muna case, in kuna abu da ita, mu 'ya'yanta ne manya, wallahi bai taɓa kira na ba, ko wata 2 ba a yi ba, ya kira mu ya ce akwai wani gida, ƙofofin gidan ana so a cire ko wani abu a zo a ɗauke. Ya kira ta kenan, sai ta ce min ni in zo in je in gani. Na je na gani, na zo mun gaisa da shi, muka kwashe aka zo bai nan, ban na je ban gan shi ba, na shiga matan ma ba ta nan. Sai muka kira shi, sai ya ce ai ya fita. Sai na ce, ya ce ai abu kaza ne, kofofi ne ana kwashewa, za a zo a kwashe, sakamakon suna zuba bola. Sai Hajiya ta ce ma Alhaji Nasiru magana a yaje a tsawata su daina zuba bola, har sanadiya haka aka yi katangan gurin, aka kange wajen. Mun yi magana da shi, bai taba samun mu ya ce mun ina kallon in yana so a wani abu ne sai ya same mu ko ya zo ya same ta. Wallahi da abin da ake yi sai dai mu ji a gari wane ya kira ka from nowhere, wani ya ce kaji kaji abin da wane ya ce akan Akan mamanku.
Akan mamanku.
In kira ta in ce bari zan je sa, ta ce ita ba ta ba mu tarbiyyar da za mu je, yar uwarta ce, mu ba su su yi abinsu. Wallahi tallahi yayana yana China ya yi fushi ya ce min in je in shigar da ƙara kotu, ba ta sani ba. Na ce mai ya haƙuri, saboda shi yana da ɗan zuciya. Na ce in muka yi haka mun saba mata, na ta ce mu bari, mun karya magananta, wallahi Allah ba zai ban mu ba in har muka saba mata. Mai haƙuri, kila wani abu da zai faru, Allah yake ta kawo wannan jarabawan, ka yi haƙuri. Daidai ya ce min in je in kai ƙara kotu, ai defamation of character ne, yana bata mata suna. Shi mu 'ya'yanta za mu iya zuwa mu wakilce ta a kotu, ai ba ita, duk abun da ya shafi bacin sunan mahaifiya ya ɓaci, ya taɓa yaranta, mu ake bata ma suna. Na ce mai ya haƙuri. Abun sai da ya ce ga ta nan kuka take yi da na kira ƙannuwanta ce ita ke binta. Na kira na ce ni ba zan kira shi a waya ba, sakamakon abin da sa ba zan kira shi a waya ba, zan iya faɗa mai Dabo da na yi fushi, maganan da bai kamata ba, kuma na faɗa mai maganan da bai kamata ba, ga abun da ga katangan da mahaifiyarmu ta kanga mana na kar wanda ya sa baki a ciki, in dai mu ita ta haife mu, kar mu je mu wani rashin kunya ko wani abu. Na maganan gidan, an sa ni na karɓi kuɗin hayan gidan, an sa ni na je zuwa gida, na shiga gidan.
Kai ne wanda kai aure ka zauna gidan
Yayana ne. Na shiga gidan, shi yana gida amma ba sa shi a karɓi kuɗin hayan ba, saboda ni ya same ni ba ɗaya ba ba biyu ba, ya ce min zai tashi. Na ce ka tashi ka je na ka ce ka bar gidan mamanka, ka je ka kama haya ko an baka notice.
Shi wannan Nuran ya Ok, yake Yake zai tashi.
Shi yayana. Da yake zaune a gidan. Ba su ɗaya ba yake ce min zai tashi. Na ce me yasa? Ya ce in akwai abun da zumunci ya lalace, ba abun kunya ba ne a cewa yana haya a wani gida ga gidan mahaifiyar shi, ba abun kunya ba ne. Na ce mai yayi haƙuri, inna ta san za Inna ta san za ka tashi.
Tunda shi ya fi ka zafi.
Ya ce bai so ma, ya san ya faɗa ba za ta bar shi ba, amma yana son sai ya kama haya sai ya faɗa. Na ce ka yi haƙuri, duk abun da ya farko zai yi ƙarshe, duk abun da ya farko ka yi haƙuri zai yi ƙarshe. Na last one ɗin nan ne, ba fa shi ya kira su ya ce su zo su zauna ba, ni ne na kira na ce gaskiya za mu ɗauki mataki, abun ya fara yawa. So maganan da ya je mijin ƙannuwan mu ya siyar mata gida, zai sa ta ta yi abun da bata yi, sai ta kawai da ya zo ya faɗan mata abu da ba shi ba ne sai ya kama ya wannan. Kaga wani magana ne da ana so.
Mijin kanwar ku?
Mijin kanuwa ta last one, last mutumin da ya je ya samu, mijin kanuwa mai je ya samu yake faɗa ma, yake faɗan mai maganganu da ba su dace ba akan mahaifiyar Akan mahaifiyarmu.
Akan mamanku.
Kuma mijin kanuwan mu muna da shakuwan da ba zai ɓoye komai ba, duk abin da ya faɗa ya zo ya faɗan mana. To a daren ranar da aka yi wannan ne da gaskiya maganan bai min daɗi ba, sai na kira su na ce ni zan dawo Kaduna. A daren na kira mahaifiya na ce zan je Kaduna, ina Abuja, zan je Kaduna a yi abun nan, in kara ne mu mu shigar da kara, shi zai duk abun da za a yi dai, abun nan ya fara ya yi yawa. Kin ce kar mai magana, wallahi wallahi maganan da mutanen da za su kira ka su maka magana ban san ba zan iya ce maka ga adadin su ba. Ya ce siyan gidan nan mu ba ta da niyan sai da gida, mu muka ce sai an sai da gida, ba abin da muke da ba a wajenta. Mu muna mun tashi ba mu zauna ba, muna neman namu. Ita ma wallahi wallahi wallahi, ordinary president, in ka gawa mun je China da mahaifiyata, wallahi sai da na mata kuka da na ga wahalan da take. Ni ina da a lokaci ina da shekara 26, ina da ƙarfi na tafiya, sai dai ni in ce mata na gaji. Kafafuwanta duka sun mutu, tsaban ta tashi. Mu da kan muke cewa ki zo na ki huta. Kin me mu da yake so a wurin mahaifiya? Tarbiyya. Kin ba mu ko baki ba mu ko sisi ba, hustling za mu tafi. Ko sanda yake magana, tun ina zuwa Kutuna ina tuka ma wani in ɗauko mai mota in kawo mai, har ta kai na fara siyan na, ba ita ta ban kuɗi ba, ni nake tattala abuna. Wallahi wallahi ba ta ba mu ba. Yaya na yanzu da ke China shi ke zai akwai dan da zai kira ni, mutane zan mutum na ta kiran shi ya tura ma wannan kuɗi. Akwai daren da zai kira ni kuka yake mu, ya ce wallahi yau na kasa tashi bayana. Kuka yake mu, wallahi wallahi kuka yake mu. Ita bata zauna ba, mu da kan muke cewa wai neman kuɗin me kike yi, ke ki zauna ki huta, kina kallon mu, wallahi mu kun mana komai. Yana so ya magana wani mahaifin, wallahi ordinary ka je Rigasa a Kaduna a samun duk wanda ya faɗa maka wani aibi akan mahaifinmu, wallahi tallahi akwai makiyama ba za ka samu ba. Wannan ka yi wannan underground binciken ka ka je ka yi. Wallahi magana da ya faɗa, ni babanmu yana magana gaskiya, tun da ya haife ni bai taɓa magana in buɗe bakin kallidan shi in ce mai haka ba, wai har ya ce ni na tura babanmu, na ce ma babanmu. In ka je ka duk wanda ka gaskiya ba haka ba ne, ba zan ce ƙarya ba ne, ba haka ba ne. Ga su receipt nan, ga agreement da aka yi duka, yayi issuing tailor's number da ni na sa kuɗi. Ni ne ban lokacin da ban da wayo, akwai miliyan 5, akwai miliyan 4, duka dai 12, ga tela nan guda huɗu na 12.2 million.
Kuma kai ka je ka biya.
Duka ga suka
Kuma agreement sunanta ne.
Deposit and account number Mr.
Rabu
John ne.
Za ka yi Za ka yi mana photocopying wa'annan duka gabaki ɗaya.
Gashi nan. Eh, duka account number Mr. John ne, gashi nan, gashi nan, Alade John Prince.
Shi kenan, bashi.
Yawa, sai wannan shi maganan kuɗi da ya ce an je an kai, sanda aka kai kuɗi ban na, amma na san komai za a kai kuɗi, saboda kafin na tafi an haɗa kuɗin, sai tafiya ya kama ni. Amma duk abin da ta faɗa ya sakamakon da ya ce kuɗi shi aka ɗaure ma kuɗi aka kai ko wani abu, ga wannan makwabcinmu ne.
Eh, Bature.
Lokacin mun tafi, tafiya ya kama mu da motan gida, ni na tuka motan, muka yi tafiya da motan, ba mota a gida, sai mahaifin ya ce ya nemi arzikin shi ya je ya kai su banki su je su biya kuɗi.
Jan Alhaji Bature.
Maganan shi aka ba kuɗi, gaskiya wannan ban san da shi ba.
To shi kenan, mun ji. Bari mu ji ta bakin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Min wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To ni tsakanina da Allah a tsakiya nake.
Na'am.
Abin da ya sa na ce haka, ni ban zo a shaidan Hajiya Amina ba.
Hajiya ba.
Ban zo a shaidan Nura ba. Na zo ne a shaida tsakanina da wanda ya halicce ni. Zan maka bayanin abin da ya faru. Ni ba tare da su nake ba. Saboda tsakanina da Allah, duk wannan abin da suke yi da farkon ciniki da menene na ciniki, mu a tsakaninmu gaskiya, President, ba wanda aka gayyata a cikinmu. Saboda haka duk abin da na ce yanzu na zo in faɗe shi, tsakanina da wanda ya yi ni, ce da zurzan yi, ce da zurzan. Saboda mu a cikin 'yan ɗakinmu babu wani mahalukin da aka gayyata a kan wannan zance.
Ba lallai ne a gayyace ku ba.
Yawwa.
Kada ya zamana kamar dan ba a gayyace ku ba ranku ya ɓaci, yanzu kuna jin daɗi a labarin bai daɗi ba.
Nura Yawa. Nura ya zo ya same ni a gida da safe.
Shi wannan Nuran?
Shi mijin kanuwanmu.
Yaushe?
A cikin ɗan tsakankanin nan dai da maganganun suka A gaskiya ba.
Ba a yi wata ba a yi wata 2 ba. Ba a ma yi wata 1 ba.
Gaskiya ko wata ba a yi ba.
Madalla.
Ina zaune a cikin gidanmu, sai ya sallama da ni, sai na ce a'a.
Malam jira.
Na ce shiga daga ciki, sai ya shiga ɗaki na, muka gaisa. Da muka gaisa muka fara ma dai firar rayuwa. Da muka gama sai ke ce min, "Hajara." Na ce na kawo ƙaran Amina ne. Na ce subhanallah, me yake faruwa? Sai yake ce mini ya kawo ƙaranta ne akan yana neman haƙƙin shi. Sai na ce to wani haƙƙin naka kuma? Sai yake ce min akan maganan wayannan gidaje, ko kuna da labarin ta sai da gida? Sai na ce wani gida aka saida? Sai yake ce min wanda suke ciki. Sai na ce gaskiya ba mu yi magana da ita ba, ba ta gaya mun ba. Na ce ka je magananka. Yake ce min to shi yana nimtinna au ba ta gaya muku ba? Sai na ce a'a, gaskiya ba mu waya da ita ba cewa ta sai da guri. To shi yana so yanzu fa ta fito ta ba shi haƙƙin shi. Sai na ce mai haƙƙin kai? Ce eh. Sai na ce to ka kira ta ka tambaye ta? Ya ce a'a, shi bai kira ta ba, amma mu ya fara ne ta guri na saboda ya sanar da ni. Sai na ce mishi to ka je ka gaya wa Nura mai bi na kenan, ka gaya wa Nura? Sai ce eh, na kira Nura na gaya mishi. Sai na ce me ya ce maka?
Ita da yake neman haƙƙin shi a hannunta bai mata magana ba.
Na mai ma wannan tambaya, sai nake cewa ka kira inna Aminan ka mata bayani? Sai ce bai a'a, shi gaskiya bai kira ta ya mata bayani ba, amma ya ce ne bari ya zo ya gaya mu. Sai na
Ina ce inda ya mata magana ta ce a'a ne, shi ne zai kawo a ce ya nemi yan uwa.
A magana gaskiya a nan. Kuma ni abin da na lura, ina irin kuna nan kuna zaune kuna wahala, ga ta can ta sai da gida ba ta san muku ba. Ni ana abin da wani haɗi ne. In ba haka ba, ga gida da ka ce an baka, kun yi yarjejeniya akan za ta saya, za ta sai da, za ku raba riba. Gidan nan shekara 1, shekara 2, shekara 5, shekara 10 sha baka nemi haƙƙinka ba, sai da aka sai da gida aka kore ka. Sannan ka ce wai lokacin ne ka san za ka bi haƙƙinka. Mu tsaya mu yi magana gaskiya tsakaninmu da Allah. Ci gaba da bayani.
Sai na ce ka gaya wa Nura mai bi na kenan? Sai ya ce mun eh, ya kira Nura ya gaya mishi. Sai na ce to alhamdulillah. Na ce kawai to ka tafi kawai sai mun neme ka. Na ce mishi. Sai na ɗaga wayata sai na kira ƙanina.
Shi Nura.
Shi Nura. Sai na ce Nura, ya ce na'am. Eh, Nuran Zainabu ya zo ya same ka? Ya ce eh. Na ce ya karanta maka duk abin da yake faruwa? Sai ya ce min eh. Sai na ce Nura, ya ce na'am. Ni kenan. Sai na ce mai Nura, ya ce na'am. Na ce kaga wannan wuta? Kamun ta tashi mu je mu yi bakin yin mu kashe wannan gobara.
Karki manta shi Nuran fa an ce mishi da shi aka so a matallan gidan, sannan ita ta ce a rabu da shi.
Ni dai.
A jira bayani ko ba nan ne?
Ina ji.
Abinda suka faɗi shi nake tsakura daga ciki, nake ɗan muhawara a kai. Kada ku mance shi wannan Nura da kike ƙoƙarin A yi ƙoƙarin a kashe wutan nan.
Shi yake bi na.
An haɗa mishi da cewar hanyar samu da ya kamace ya samu ta fito, an so a mishi magana. Sannan ita Hajiya Amina ta ce a'a, kada a mishi magana. Shin in dai ba gyaran Allah ba, shi wannan Nuran zai yi farin ciki da ita Hajiya Amina? A'a, an nuna mishi tana baƙin ciki da ci gaban shi. Haka ne? Ci gaba da bayani.
Sai na kira shi, sai nake mai bayani, sai ya ce wallahi Hajara ya kamata, sai ya ce, sai na ce mai, sai nake ce mai yan labai kaman yaushe, saboda ni ba ruwana, ni kowane lokaci ina gida, amma kai kana da uzurrukanka, kaman yaushe ka ga za mu je mu samu Nura a gida? Sai ya ce mun bari jibi. Can mun aje magana akan jibi, kawai sai ya kira ni, sai ya raki shi daɗe, kina gida? Sai na ce eh, ina gida. Kawai ki fito mu haɗu a gidan Nura.
Shi Nuran ku kenan.
Nuran mu kenan. Sai na ce a'a yan labai, ba ka ce mu bari jibi ba? Ya ce a'a, kawai na ga akwai chance, kawai ki fito mu tafi. Sai na ce mai to sai mun haɗu. Sai ya ce mun ai auta ai baba Habu ma kin gaya ma Habu? Sai na ce a'a, autan mu kenan. Sai na ce a'a, gaskiya ban gaya mishi ba. Sai na ce yan labai ban da kati, kawai kai mai magana kawai dai sai mu jami, saboda shi ni ina Tudun Wada, Nura yana anguwar Dosa.
Ku kashe AC nan da Allah, yana damun shi. Shi wannan ba Allah. Gashi da aukin jiki amma kuma
Nura yana anguwar Dosa. Autanmu yana Rigasa, Makarfi Road. Duk sai muka waya da juna akan kawai mu haɗu. Sai muka je, sai muka jami a gidan Nura. Da muka je A gidan.
Kuka haɗe a gidan.
In na sulhu ne, dan Allah abu abin a hankali, mu ba ma fata magana ta zama babba. Sai take cewa me za ku je yi? Sai muka ce a'a, babu ruwanki, babu ruwanki, mu dai za mu je, amma dama ba za mu tafi ba mu shaida miki cewa za mu je ba. Mu sulhu muke so a yi a tsakani, ba ma so wuta ta tashi. Sai ta ce to ba damuwa, sai mun dawo. Sai nake ce mata an mun dawo yadda yayi aka yi Za mu kira ki mu miki bayani.
Sanar da ke.
Mu sanar da ke. Sai ta ce to babu damuwa, sai kun dawo.
Ba ku ce mata magana gida ba ce?
Gaskiya ba mu ce mata ba, mu dai kawai mun ce mata.
Kuma ita ba ta ce muku magana gida ba ne?
A'a.
To ci gaba da magana.
Sai muka je, da muka je muka yi, tunda an kira shi a waya cewa za mu ga mu nan zuwa. Ya shigo muka yi magana, sai muka aka yi gaggaisa dai rayuwa waye waye waye. Sai nake cewa to Nura, ya ce na'am, mun haɗu ne imu imu yan ɗakin mu akan mu zo mu yi muku sulhu, amma in sulhun nan zai yiwu, saboda da kai da Inna Amina babu wanda za mu yi madoli, mu dai a tsakiya muke, kuma so muke yi gobara ta mutu. Kai me kake so a wajen Inna Amina taimaka? In mai yiwuwa ne za mu je a matsayinmu na 'yan uwanta tsakaninmu da girman Allah, mu gaya mata gaskiya taimaka. In ba mai yiwuwa ba ne a ku bin mu ba wanda za mu yi wa dole. Kowa zai zaɓi abin da ran shi yake so. Ya fara karanta mana akan maganan ƙaramin gida ne, ta ce an ba shi gida ya siya, shi ne to ya je mata magana cewa a zo a ta zo ga gida ta biya. To ni kuma oho, sai nake ce, sai nake mai ma tambaya, sai nake cewa ta biya, ya ce eh. Sai na ce to Nura, ina da ya tambaya. Sai ya ce min yana jina. Sai na ce to ka ce mana an maka tallan gida, to amma Nura abin da ban gane ba, gwanda ai mun filla filla in fahimta. Da aka yi maka tallan gidan nan, to wai Inna Amina ce ta biya kuɗin gida ko a'a kai ne ka biya gida? Sai ke ce min wai dan me zan mai wannan tambaya? Sai na ce a'a, ni ka yi haƙuri, ina tambaya ne akan in fahimci magana, tunda ka ce kai aka ba ma aka yi wa tallan gida, shi yasa sai nike maka tambayan cewa Inna Amina ce ta biya kuɗin gida da kuɗinta ko kai ne ka biya? Sai yake ce min a'a, ita ce ta biya. Sai na ce to alhamdulillah. Sai na ce to shikenan, yanzu a matsayinmu na 'yan uwa.
Ya koma cinikin wazai.
Yawwa, na ce mu a matsayinmu na 'yan uwanta, kai yanzu me kake so Inna Amina taimaka? Amma Nura, ni ina gaya maka, kaga duk maganar nan da muke yi da kai, mun zo ne mu ji duk irin abin da ka faɗa, shi fa za mu mayar mata, ba daɗi ba ragi, saboda me? Akwai ranar ƙiyama, akwai ranar tsayuwa, za a tsaye da mu a tambaye mu, ka faɗi asalin abin da ya haɗa ku. Yanzu me kake so Inna Amina taimaka? In mai yiwuwa ne, mu za mu a matsayinmu na 'yan ƙannanta za mu je mu ba ta haƙuri, mu taushe ta, mu kuma nuna mata kuskurenta, ta zo ku yi sulhu ta fita haƙinka. Sai yake ce mu to shi ai ba wani sulhu yake so a yi musu ba, kawai dai ta ba da ta fito da gida su zo su siyar. Sannan magana shi ya riga ya ita Inna Amina ta riga ta san, ai ya san asirinta, ya san asirinta, ya san asirinta. Sai Sai ya san asirinta.
Blackmail.
Sai na ce mishi, Nura, ya ce na'am.
Na ce ni ba wannan maganan muka zo yi ba.
Shikenan.
Maganan sulhu muka zo yi. Wai dan me zaki ce min haka? Sai ce a'a, maganan sirrinta ka bari in kun haɗu Sai ka gaya mata, mu dai sulhu muka zo yi.
sai ka gaya mata. Ba maganan mu ji sirrinta ba.
Kuma Sulhu muka zo yi muku. Sannan maganan ka san asirinta ko baka sani ba, wannan tsakaninku ne. Sai za ku haɗu mu yi maganan da ta kawo mu. Nan dai aka yi ta cuɗa, muka ce mai to ba damuwa. Shi ta ba da gida kawai a saida, ya cire ribar shi, ta ɗauki nata. Sai nake ce, sai muka ce da ni da Nura da autanmu, sai muka ce to wai kaman la'ada kake so ta baka? Wai a'a, shi ba la'ada yake so ta bashi ba, asalin maganan ƙaramin gida yake so su zo su yi. Sai na ce, muka ce to, sai muka ce mai to, kaman jiya na ji yana cewa ana binta mai tangaran yana binta.
Wannan duk ba wannan ba ruwanke da wannan.
To.
In mai tangaran ya ga dama ya kawo ƙara.
To. Yawwa.
Wani wasu kanyabuyan mutane da aka ɗebo nan, mu ba ma ɗaukan wannan iskancin. Ba ma ɗaukan wannan iskancin. In an kawo ƙaranka, ka fuskanci abin da aka kawo ƙaranka a kai. In kana da gaskiya, ka yi bayani, ka wanke kanka.
Yawwa.
Wani rarumo nan ka cewa ne ba mutumin kirki ba ne, mu ba ruwanmu. Ba ruwanmu.
Yawwa.
Sannan ni ina son zan fa buɗe layi, jama'a za su bugo waya. Kuma kuma nan waɗanda suke abin bai shafe ku ba za ku sa baki. A ina tana musulma yana musulmi? A ina addinin musulunci ma yadda da irin wannan? Ni yanzu barista, in na ɗauko kuɗi naira miliyan 10 na ba, ok, Yunusa, karɓi abin magana, dai haƙuri na yanke miki magana. Yunusa.
Yes sir.
Ban taɓa cewa zan ɗauko kuɗi in baka jari mu yi sana'an dabbobi ba?
Yes sir.
Da na gaya mishi, na ce yadda addinin musulunci ya zayyana, za a raba riba kashi uku. Ni ke da kuɗi.
Kwarai.
Idan aka raba riba kashi uku, kaddara a ce an samu riban 90,000.
Sosai.
Kai da kake hidimar abin, za ka ɗauki kashi ɗaya.
Yes sir. Haka ne.
30,000.
Haka haka.
Ni da nake da kuɗin zan ɗauki kashi ɗaya, 30,000.
30.
Dukiya za a cire mata kashi ɗaya.
Tana da nashi. Sosai.
Wannan ni na kawo kuɗi.
Kwarai.
Ba cinikin wazai ba, na gani na kama.
Ba cinikin wazai ba.
Irin cinikin nan da ake a kasuwan ƙauye, Masu ƙauyawa sun kawo dabbobi ko kaji a ce na kama.
A kasuwa. A ce kama.
Kuma wai shi kenan. Za mu nemo a malaman addinin musulunci su shiga wannan magana. Wannan na yi, kana son kai?
Ina so yi magana. To ran kai ɗaya, kamar yadda ya ce shi sun sayi gida su samu wani abu. Kuɗin hayan nan da ake ansa tuntuni, me yasa a wannan lokacin bai yi magana cewa ya samu wani abu a raba da shi ba?
A raba da shi ba. Kuma nawa yake biyan ta kuɗin haya?
Kuma nawa yake biyan ta kuɗin haya na tsawon zaman nan da yake yi?
Ni da ke mu haɗa muna gida na zaman gidanmu.
Kwarai.
Gida na zaman gidanmu ni da ke, wanda muna sa ran za mu saida wata ran mu raba abin nan. A zo ana karɓan haya.
To.
Ni ba a bani.
To.
Shekara 13 ba a bani ba, ban yi magana ba.
13
Ban tashi magana ba sai da aka sai da gida. Sannan wannan labarin zai taso. Kai, mu ji tsoron Allah, mu ƙara jin tsoron Allah, ba a ta ci gaba da bayani.
Shikenan, sai na ce mishi to. Sai na ce mishi to, in Allah ya yarda, duk yadda muka yi da kai ɗin nan, Za mu kwashe, za mu gaya mata.
Yawwa.
Amma Nura, ka sani mu ba za mu yi maka dole ka yadda ba. Ita ma kuma ba za mu yi mata dole ta amince da abin da kake so ba.
Na ku dai sulhu.
Mu a tsakiya muke.
In sun yarda to.
In ba su yadda ba to. Na ce to ko me kenan za mu neme ka. Sai muka ce mishi to kamar da kuka yi wannan magana cewa an sai gida a siyar nan gaba a raba riba. Dukkanmu da ni da Nura da autanmu sai muka ce mishi, shin Nura kun yi rubutu? Akwai takarda da kuka yi a tsakaninku? Saboda mu tsakaninmu da Allah babu abin da muka sani ba. Babu abin da muka sani. Kun yi an rubuta? Wai a'a, ba a yi rubutu ba. Dama dai ya so a lokacin da ni da Nura da autanmu zai gayyace mu a gurin akan maganan cewa ga magana da suka ajiye, amma Inna Amina ta ce mai mu bare ne ka a samu a ciki, sirri ne tsakanin shi da ita.
Barista kana ji?
Sirri ne tsakanin shi da ita. Sai na ce, sai muka ce to kun ga na ɗaya babu takarda, tunda sirri ne yanzu tsakanin kai da ita, kaga mu a tsakiya miki, babu ruwanmu, mu dai sulhu muke nema, amma kamar yadda kai mana bayani da izinin Ubangiji za mu je mu sanar da ita. Muka ce musu to sai mun kuma dawowa da mun tafi inda muka tsaya kenan. Muna fita muka ɗaga waya, ƙanina sai ɗaga waya sai ya kira ta. Ranki shi daɗe, sai ta ce ya sai ce, sai ta ce, ya ce mata to ai mun dawo. Sai ta ce a'a, ba kun ce sai jibi ba? Sai na ce a'a, Nura kawai ya ma kira ni ya ce in shirya kawai a je a yi magana A wuce gurin kawai, mu zaman lafiya muke nema, ba ma son tashin hankali.
a wuce gurin.
Yadda muka fuskanta sai muka ce mata ina me ta ce eh, muka ce ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah, ki ji tsoron Allah.
Na'am.
Mu Inna Amina tsakaninmu da Allah mu fa ba da mu kuka yi ba.
Musamman ma da aka ce an ce muku bare.
yawa Mu
Dole wannan abin ya sosa muku rai.
Mu Inna Amina Muka ce mu Inna Amina mu ba da mu kuka yi ba lokacin da kuke ta hidiman siyan gidanku.
Divide and rule.
Mu dai sasanci muke nema ku yi a tsakaninku. In kin san a tsakaninki da Nura, tsakaninki da girman Allah, akwai wannan alkawarin a tsakaninku,
Tsakaninki da Allah, akwai wannan yarjejeniyar, to ki ji tsoron Allah, ki cika wannan alkawalin.
ki ji tsoron Allah Inna Amina, Ki zo ki cika mai alkawari, saboda mun mai tambaya akwai rubutu, ya ce babu. Har autanmu ma da yake cewa ba rubutu, sai autanmu sai ya ce a a a Malam Nura, ai kun bar abin da addini ya ci, saboda me babu rubutu.
In ma babu rubutu, in akwai shaidu, yanzu shi wannan ai shaida ne, ya ce yana guri abin ya faru. Ci gaba da mallam, ka yi haƙuri mana.
Shi kenan.
Ka yi haƙuri mana.
Sai muka kira ta muka ce to ki ji tsoron Allah, in akwai alkawari a tsakaninki da shi, don girman Allah ki zo ki cika mai alkawarin shi a wuce gurin. Sai ta ce ita tsakaninta da Allah, muka ce mata ma dai kawai abin da kika ji za ki iya na kyautatawa ki zo ki mishi. Wannan tashin tashina a je nan ya faɗi magana, ya je nan a yi magana, ya je nan, ba girman ki ba ne. Mu dole za mu gaya miki gaskiya. Nan ka shi daɗe ta ce mana ita ba wani abu a tsakaninsu. Muka ce to mu Ku tafi gaba, mu ba alƙalai ba ne. Ku tafi gaba. Kaman kuma 'yan labai, kaman da yake maganar sarka da yake cewa ta karɓi sarƙata, ko ka manta?
Ban mance ba.
Yawwa. Na Amina, lokacin da aka sai za a sai gida, tana ta ƙoƙarin cika kuɗi, shine sai ta kira ni.
Shi yanzu ina zuwa maganar karɓar sarƙa. Me ya dame shi da maganar karɓar sarƙa? Danginku ne shi? In kina son ki kawo ƙaranta, ke ma ki je ki rubuto. Ni duk wayannan kada ku bari a shiga tsakaninku kuna yan uwa. Ina zuwa, da Allah ku ƙyale ni. Nan da minti 3 za mu tsaye da wannan shirin. Gobe in Allah ya kai rai mu ci gaba daga inda muka tsaya. Amma ina son ku gane, kada ku bari a shiga tsakaninku.
Wallahi.
Ɗaya, ta karɓi sarƙa, ba ta karɓi sarƙa ba, ta baki kuɗin sarƙa, ba ta baki kuɗin sarƙa ba, wannan in kina son ki kawo ƙaranta kina kawowa daban. Ba ruwan shi, shi ba dangin ku ba ne. In ba aure da ya kawo shi ma gidanku ba, ba abin da ya haɗa ku da shi. Saboda haka kada wani ya zo ya shiga tsakaninku a kawo maganan sarƙa, a kawo maganan ankwa, ba ruwanmu. Hajiya, kin gama faɗin abin da kika sani, a wuce gurin kawai, shi kenan.
Na gama.
Maganar sarƙa, in mun fita, in akwai kuɗin sarƙanki a hannunta mu yi magana. In kuma ba kuɗin sarƙan, in a lokacin da ta karɓa kaza ne, a kilogram, kilo kaza ne, gram kaza ne, a yanzu za mu yi lissafin daidai kuɗin gram ɗin, abinda za ta biya ki kenan, misali, in ma ba a biya ba. Amma ku daina bari an ɗauko magana.
To ai yan labai, maganar sarƙa ba hurumin shi bane.
sarƙa To na ga za ki biye ne.
A ina ranka shi daɗe. Ina so.
To yi bayani, yi bayani.
Shine sai ta kira ni, Hajara, na ce na'am, ga Mr. John ya matsa min cewa a kawo kuɗi, a kawo kuɗi. Ku a 'yan uwana ba mai taimako na? Na ce ina Amina, ko mu suwaye aikin sani me muke da shi da za mu ɗauka mu taimake ki? Sai nake ce mata ina, sai har ta kashe waya, sai na kira ta, sai na ce ina me, ta ce na'am. Na ce ni abin da na mallaka a rayuwata ita ce ga sarƙar da zan haihu na siya. In kin ga kina da buƙata, ki aiko a karɓan miki, ki je ki kai ta kasuwa ki siyar, sai ki jona. Amma fa ni da ina da sharaɗi da zan gaya miki. Sarƙa na baki, sarƙa za ki kawo mu. Sai ta ce mini babu damuwa. Kamar ma da yake cewa shi ya zo ya karɓi sarƙa, yan labai, ba shi ya zo ya karɓi sarƙa ba.
Ba shi ya zo ya karɓa.
Gaskiya ba shi ya zo ya karɓi sarƙa ba. Na dai ce a gaban su muka yi, take nake cewa to ni dai na baki sarƙa, in aka karɓi haya farko a je a siyo min sarƙa ta.
To in ma akwai wanda ya kamaci ya ce akwai kuɗin shi a wannan gidan, to ke ce. Masu kallon mu da sauraron mu, an zo gaɓar da za mu ainihin tsaye da wannan shirin domin mun saba ka'ida. Yanzu haka mun kuskure sallan magariba a jam'i. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. Dalilin kirkiro wannan shirin ƙarfe 4:30 mu gama ƙarfe 6 domin mu kiyaye sallan la'asar da sallan magariba. An idar da sallan la'asar kafin magariba mu karkara shirin. Astagfirullah, astagfirullah, astagfirullah. A madadin masu kallon mu da sauraron mu, da shi Malam Nura haƙurin da ya yi, da Hajiya Amina haƙurin da ta yi, da dukkan ku gabaki ɗaya. Muna son gobe in Allah ya kai mu za mu ɗaura daga inda muka tsaya, kuma in Allah ya yarda. Allah ƙur'anin nan ma a nan zai kwana. In Allah ya yarda gobe za a wuce gurin. In za a gyara.
A gyara.
In za a gyara.
In za a gyara Sai an jima.
A gyara.
Sautukan mu ko za ya fi kara. Waka muke ana za ta yi daɗi. Ga ɗan kiɗan da ke sanya zumuɗi. Barkatai Family FM Radio. Yawwa. 'Yancin mu aka nema mu ji daɗi.
Da Allah rage mamma mai mana kullum.
Ka ƙara azurta mu rabi, ƙara mana juriya. Ƙara wa ma'aikatan mu tsabagen gaskiya.
Makama tashar nan majiya don maji ta fi daɗi.
Barkatai Family FM maka ji dai. 99.9 ga sauti cakwai.
Mai waƙa mai wake Sarkin Zazzau kuma tashar zan kama domin nema in ji komai.
Barkatai